Alhamdulillah, duk sanda Ramadana ya zo, watan gafara, watan jin ƙai, watan afuwa, watan samun taƙawa da koyon tausayi da koyon haƙuri da koyon zaman lafiya da addu'o'i ya zo. Akan shagala a Ramadana da yin azumi da tsayuwar dare da ciyarwa da karatun Alƙur'ani da shiga itikafi da yawan addu'o'i da kuma zuwa a yi umara a cikin watan Ramadana domin a samu taƙawa, a samu haƙuri, a kuma samu jin ƙai da afuwa da rahama da yafiya. Masu tausayi Allah yana tausayin su, ku tausaya na ƙasa da ku sai na sama da ku ya tausaya muku. Mutum yakan koyi haƙuri wajen bin Allah, haƙuri ga barin saɓon Allah da kuma haƙuri wajen jurewa ƙaddara mai raɗaɗi. Mutum yakan koyi taƙawa, taƙawan nan kuma takan koya masa abu biyar. Yi sai mutum ya tashi ya yi in yana da taƙawa. Bari sai mutum ya bari in yana da taƙawa. Idan an bashi sai ya godiya, idan bai samu ba sai ya haƙuri, in ya yi laifi sai ya tuba ya nemi gafara Allah. Sannan kuma mutum zai ƙara son Allah, zai ƙara girmama Allah, kuma zai ƙara sa rai da kwaɗayi a cikin samun rahamar Allah, kuma zai ƙara tsoro da nisantar abin da zai jawo masa fushin Allah da azabarsa. Mutum zai gane na ƙasa da shi in ba shi da shi ya taimaka masa. Zai gane mai jin yunwa ya bashi. Yin kunu ko ƙosai ko yin farau-farau ko yin soɓo ko yin lamur.